Haramcin azumin Ashura, azumin da aka yaudari al'ummar musulmi ko ake ta yaudara al'ummar musulmi a kan shi. Ku zo mu ji me ya faru a irin wannan rana ta Ashura wadda aka sa mutane suke azumi a kanta ba tare da sun sani ba, aka ruɗe su da cewa za su samu falala ne idan suka yi. Ku zo ku ji. Muna ɗauke da hadisai guda biyar wanda suka zo daga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi na farko shine wanda aka karɓo daga Imam Ja'far alaihi salam, wato imami na shida a cikin jerin limaman shari'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya naɗa wa al'ummar musulmi a ranar Ghadir Khumm. Hadisin yana cewa Ashura ranar makoki ce, ba ranar azumi ba. Duk wanda ya zama ranar Ashura ba tare da yin wani buƙata ba, Allah zai cika masa buƙatunsa, kuma duk wanda ya yi azumi a wannan rana, hakan zai kasance masa tamkar rashin imani da ya nuna wa 'yan gidan manzon Allah, tamkar rashin imani ya nuna akan abin da ya faru ga iyalan manzon Allah a irin wannan rana. Wannan hadisi yana cikin littafin Wasa'il al-Shi'a Al-Hur al-Amili, juz'i na 10, shafi na 457. Hadisi na biyu an karɓo daga Imam Aliyu Ar-Rida alaihi salam, wato imami na takwas a cikin jerin limaman da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa wa al'ummar musulmi a ranar hajjin bankwana. Yana cewa azumin ranar Ashura bai kasance daga sunnonin manzon Allah ba, sai dai azumin da Banu Umayya suka ƙirƙira don nuna murna da farin ciki da kashe Imam Hussein alaihi salam, jikan manzon Allah ɗan gidan Sayyida Fatima Az-Zahra. Sun fake da azumin Annabi Nuhu da Annabi Musa, alhali kuwa Allah bai yi umarni da hakan ba. Wannan hadisi yana cikin Uyun Akbar Ar-Rida Al-Sheikh As-Saduq, juz'i na 2, shafi na 115. Sai hadisi na uku wanda Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam aka karɓo daga Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam, imami na biyar a cikin jerin limaman shari'a na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa ranar Ashura rana ce da aka kashe Imam Husaini a cikinta, kuma suka gamsu da jin daɗin nasara, sai suka ware ta a matsayin ranar azumi da farin ciki. Amma Ahlul Bait na Allah sun bayyana cewa wannan rana bata dace da azumi ba, haramun ne mutum ya nuna murna ko farin ciki a cikinta. Wannan hadisi yana cikin littafin At-Tahzib Al-Ahkam na Sheikh Tusi, na Sheikh At-Tusi, juz'i na 4, shafi na 300. Sai hadisi na huɗu wanda aka karfo daga Imam Sadiq alaihi salam, yana cewa wani zai ce maka ranar Ashura ce ranar da Annabi Musa ya tsira daga Fir'auna, amma ƙarya ne. Haƙiƙa Ashura ba rana ce ta tsira ba, rana ce ta zalunci da kisan kai. Ahlul Baiti ba su azumta ba. Wannan hadisi yana cikin littafin Biharul Anwar na Allama Majlisi, shafi juz'i na 44, shafi na 284. Cikakken bayani daga imaman Ahlul Baiti, Imam Jafar Sadiq yana cewa idan ranar Ashura ta zo, to mutane da ke son ceto daga azabar Allah su yi makoki, su yi juyayi, su nuna baƙin ciki da girgiza, su hana iyalansu jin daɗi, suka ƙaurace wa dariya. Idan suka aikata hakan, Allah zai rubuta musu ladan waɗanda suka yi makoki a wajen Imam Hussein alaihi salam. Wannan hadisi yana cikin littafin Al-Mihbas Al-Mutahajjid na Sheikh At-Tusi, shafi na 727. A taƙaicin taƙaicewa kammalawa, a fahimtar mazhabin Ahlul Baiti, Azumin ranar Ashura babu hujja daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan yin azumi a ranar. Banu Umayya ne suka ƙirƙire shi domin su ɓoye laifin na zalunci da suka aikata akan kisan suka yi wa iyalan gidan manzon Allah na kisan Imamuna Al-Husaini alaihi salam a irin wannan rana ta 10 ga watan Al-Muharram. Imaman Ahlul Baiti sun hana yin azumi a ranar Ashura domin mutunta shahadar Imam Hussein alaihi salam, inda za mu kawo muku ƙirƙira yadda aka ƙirƙiri azumi shi wannan rana na 10 ga watan Al-Muharram, wato ranar Ashura.